Can ya ɗan hasko, kuma ma ba a ganin shi sosai, ba kasafai ake ganin shi ba, ba kasafai ake ganin shi ba. Sun ma ce a Najeriya ma har abada ba za a gan shi ba, in ji su ba. Mu kuma idonmu ya gani. Kuma kamar da muke cewa ma kazabal fu'adu mara. To wannan gabar ina so ku kula, domin baka gane as-sadiq sai bayan ka gane al-kazib, saboda tare suke fitowa. Shi wannan in ya fito ana ɗan jinkiri, ba za a biye mai ba, dalla hukuma lahu, bai da hukunci kamar yadda muka ji. Hukunci na tafiya ga as-sadiq, shi kadai yake da hukunci. Shi wannan ya fito kawai yana baka lokaci ne yayi, shine ake so lada ne ya kira sallah na cewa lokaci ya kusa. Minti 15 tsakaninsu shi ya fi kusa da sunna, ba irin yadda muke awa ɗaya ba, tun ƙarfe 4 an kana ji ana kiran sallah. Ba haka salaf suka yi ba. Nasir, wasu ma uku ko? Nasir dan Albani ya ambata ya ce minti 15 ya fi kusa da sunna. Kuma Aisha ta gaya mana cewa tsakanin kiran sallan nan guda biyu, walam yakun bainahuma farq, ba wani babbanci mai yawa tsakaninsu, illa an yas'ada haza wa yanzila haza. Sai wannan kawai ladanin ya hau, wannan kuma ya sauko, saboda lokacin ba tsawo. Muslim ya rawaito wannan hadisi, babu tsawo, wannan ya hau, wannan ya sauko, duka duka bai fin minti 15. Suka siffanta cewa suka tsaya su ci abinci, har suna riƙe dan Ummul Maktum, ɗin jira mu, ɗin jira mu, mu yi maza mu har hada. Sai na ya gama riƙe mai hannu zuwa bakin matakalan bayan masallaci sai ya hau, dan an musu matakala a bayan masallaci. Da kan gidan wata mata ake hawa, da aka yi masallaci sai aka ɗaga matakala, sai ya hau a nan sai ya kira. Duka duka dai ka gama lissafin ka dai baka wuce 15 ɗin nan, in ma ka kai. Ba su daɗewa tsakanin kiran farko da na biyu, suna masallacin duka ake biyu, suna masallacin duk ake biyun ma. Su jira wannan a gama, su yi masa, su harhaɗa abinci, a tashi a kira na biyun, a shiga isalla. Tsakanin kiran na biyu kuma da nan karanta ayoyi 50, duka duka minti 4. Ko mun ji Hafiz cikin Fathul Bari ma ya ayyada mana minti 4 nan. Don haka ba su ɓata lokaci suwa sallan subahi kamar yadda muke yi. A kira sallah a tafi na subahin ma, ka je ka yi gyangyaɗa, ka gyangyaɗa, ka dawo. Na fajir fa na as-sadiq wai ake nufi. A lokacin bai da tsawo, yadda ka gama garba nake faɗi, haka nan take. Yadda ka gama garba, to magarba kuma za ku idar ku fito duka wannan lokacin ga haske, ai shine galas ɗin, ai akwai duhu-duhu da haske a haɗe, shine galas ɗin kana gani. Don haka duk shubuhohin su daina da amsa. Don haka wannan ina so ku gane wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, mu koma maganar Ibn Rushd cikin wannan littafi na Bidayatul Mujtahid. Yace idan fattawali wa arba'a. Anan muna fahimtar mafitar rana huɗu ne. Na farko alkazi, na biyu as-sadiq, na uku ya ce al-humra, na huɗu ya ce ash-shamsu. Ya nuna al-fajrul kazib daga fitowar rana ne ko bai nuna ba? Daga fitowar rana ne shi ma alkazib. Ana samun alkazib tasirin rana ne da ta ɗago, ba wai wasu dust can wani duniya ba. Mu je abu na uku kan warware wannan. Annabi sallama yana yawan gaya mana la yahidannakum as-sati'ul mus'ib, kada wannan mai ɗaga wannan sama ya yaudare ku, ku je ku yi sallah a ciki, ku jira har sai wannan ya gitta muku ja. Wani sahabi, zan zo ya sharhi wannan hadisin, ya ɗauki ya tafi yana neman abincin sahur, ya zo ya samu dan uwan shi ya ce a zo ni na bar abinci a gida saboda tsoron alfijir. Sai ce kana dai da shi? Eh, mu je. Ya ci, ya tilasta shi, shi ma ya ci. Bayan shi ya ganin shi alfijir ya fito, sai da ya gama ci sai ce na ji manzon Allah sallama ya faɗi, ya bashi wannan hadisi, ya ce kada wannan mai ɗaga farin nan ya yaudare ku, ba shi ba ne alfijiri.
Kenan akwai kamanceceniya tsakanin alkazib da as-sadiq, suna da kama. Mu in mun fita dubawa ba kukan ce ga haske ba? Likitan nan wurin, Allah mai albarka, shi ne farko wanda ya mun mu'arada a wannan masallacin, amma ta hankali, mu'arada mai ma'ana. Sai ce amma abu ni fa na gan shi, ya ce ni fa na gan shi alfijirin nan ko a jiya muka fito. Sai na ce wannan da kake gani ai bai yaɗuwa. Sai ce abin da za a yi mu fita mu duba. Muka sa rana, sai muka fita muka tsaya muna dubawa. Sai ce gashi gashi daga nan wurin. Muka ce eh, babu shakku gashi daga nan wurin, a wuri ɗaya yana tsaye. Har na ƙara mishi na ce in ka kula wannan layan tashir a tsaye yake wuri ɗaya, kuma za ka gan shi ya ɗaga sama. Da haka kaga yana ruɗin mutum ƙwarai, a ce alfijir ne, wani ya ce ba alfijir ba. A sharhin Mukhtasar Khalil mun karanta da kunan shi Alkhurashi sharhin da ya yi ya faɗa ya ce ana kiran shi, Larabawa na kiran shi al-muhlif. Al-muhlif, al-muhlif ɗin nan ya ce domin mutum ya halifu billah qattala alfajir, wal akhar shi ma ya halif anna alfajir lam yatla. Su biyu kowa ya ce wallahi alfajir ya fito, wanda ya ce wallahi bai fito ba. Ashe dai akwai kamanceceniya, yana rudin wanda bai san shi ba, wanda bai nakanci kallon shi yau da kullum ba, sai ga haske ya ce gashi. To wannan gabar muhimmiya ce mu fahimce ta. Shine na uku da nake so mu gane. Tunda yana rudi, wannan ya ce shine, wannan ya ce ba shi ba ne. Ashe kenan wannan abin nan dau'ul burji, wato wannan da suke ce mishi abin nan, wannan mai suke ce mishi, wannan hasken da su suka ce shine kazib a wurinsu, wani dust da suke taruwa, akwai sunan shi da mun faɗa ya kwanta mini, da zodiacal light da turanci, dau'ul burji suke ce mishi da larabci. Wani ɗan haske ne dau'ul burji, wai shine alkazib. To shi kuma ba ma a iya ganin shi ko ta ba ka riƙe a hannu. Su a sadiq ma suka faɗa ma fa wannan siffar, ba fa alkazib ba ma, as-sadiq ma mai hasken shi suka ba wannan siffar, balle dau'ul burji. Ina zai rudi mutum, ina zai yaudari mutum? Haka ba zai yaudari ka ba, saboda shi wannan wani abu ne wanda yake shi can daga wata duniya, bai da alaka da rana. Shi kuma wannan mu namu alkazib a wurinmu yana da alaka da rana. Alkazib a wurinmu yana da alaka da rana, kamar yadda mai sharhin risala yanzu yake gaya mana, kamar yadda Ibn Rushd ya faɗa, ai duk malaman malikiya ne. Ga al-Khurashi mai sharhin Muktasar, shi ma yayi wannan bayanin yake cewa ai ya gurru man la ya'rifuhu, yana yaudara wanda bai san shi ba, sai ya ɗauka sadiq ne, wannan ce alkazib. To tunda mun ji almuntashir ne almu'tarid haka, kuma ya ummul ufuq, ashe haske ne sosai za a gan shi. Shi yasa na ce ni na shirya, ko Nijar za mu je mu je, ko ina ne za a je, a shirye nake. Sai mu je da 'yan jarida, tunda abun yanzu an zama da shi public issue. Eh, an ce na ce zo mu je, na ce ba za ni ba, dan ban da gaskiya, na ce ba za ni ba. Wannan ƙarya ce, duk wanda ya faɗi wannan ƙarya ya mini. Mu je duk inda za mu je. Ga map a gabanmu, ga Google Earth, mu buɗe mu duba ƙauyen da ya fi ko'ina duhu a ƙasar nan mu tafi. In dai mota ko jirgin sama zai kai mu, mu je. Eh, mu je a duba. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, amma rana ba ta ƙarya. Duk wannan borin kunya a ce wai ba za a gan shi ba, ba za, duk wannan ba zai taimake su ba. To sun gama nuna maka gaba ɗaya ma kar a fitan, amma ta kaikaice fa. Tunda taba Wani wuri ne za mu je ba mu ga mutum ya ɗan fito da fitilan kwai zai ɗan je wani wuri ba, ko ɗan tocila, ko kuma wani abu a jikinka, ɗan agogonka, ko kuma ga wata ya ɗan fito nan wurin, ko kuma ga wani tauraro can yana haske, ko ga wani gida can daga can wurin shi ya sa janareton shi. Shigo ka duba ina ne za mu je mu samu haka. To kaga a taƙaice, a kaikaice ce maka ake yi, fita fa bai taso ba, ba za a yi shi ba. Je wani malami ya kira ni maganan fita, na ce ka ce musu duk sanda suka sa ni kasu tambaye ni, insha Allah ko me nake zan yanki in zo. Duk sanda suka sa ya mini, duk wurin da suka zaɓa ya mini. Iyakaci kawai mu ma za mu je da namu bataliyan. Eh, har da yan jarida ma. Hala kana jin mu ne? Saboda a sami natsuwa, don a yanke ma mutum uzuri da ya halaka man halaka an bayyana wa man hayya an bayyana. Ba wai ra'ayi ba ne ko son zuciya. Mu fa abin da muke faɗi kullum ina faɗi, ka ɗauki littafan malaman fiqihu ka tafi fili ka je ka nemo. Ba hannunmu ciki ba, mu muka rubuta ba, kuma ba mu muka yi saman ba. To ina ra'ayinmu ya shigo a nan? Mu fa matsalar mutumin nan fa ba fa matsalar alfijir ba ne fa, mu aqidar shi ce fa ba mu yarda da shi ba. To kun yarda da aqidan masu sharhin littafan fiqihu? To ku tafi ku duba mana, ku rabu da shi a gefe ko? To san zuciya ne kawai, kame kame, duk ta inda suka fito gaskiya ta danne su. To kuma ce da shi yanzu mu ma mun daina batun mutumin, yanzu batun littafan fiqihu ake yi. Dama kuma sun ce muna zagin malaman fiqihu, sai kuma ya daɗa zama hujjatun alaihim. Kuma sai wani ya zo ya ce ni kun ce mini, ni waya ma na ji ban san waye ba, ya ce eh ba za ka gane ni ba, amma ni wallahi malam da ka yi haƙuri cikin waɗanda na tsana a rayuwata ban so in gan su kana ciki, ban san ka ban taɓa ganin ka, amma fa ba na son ganin ka. Me yasa? Saboda labaran da nake ji game da kai. Suna gulma ko ba sa gulma? A sun ce wai magana a kan laifi, mutum ya yi laifi gulma ce. To ni ba da gulman suke ta yayata ni ba? To ina kullum fiya kenan. Eh, alaba magulmacin gaskiya sa'a. Abu mai sauƙi. Dukkan mu magulmata ne kenan. Eh, amma mu alhamdulillah muna faɗi da haƙƙi, sai mun faɗi dalili. In ce saboda dalili kaza, su ko fa kiyayya kawai. Ya ce amma malam da na zo na saurari jawabinka, yanzu ma cewa ne duk inda za ka yi karatu a gaya mini zan zo. Ni ban san shi ba. Mutum biyu bayan shi, ɗaya kafin shi ɗaya bayan shi, duk suka gaya mini cewa da gaske ne, kuma ya yi musu wannan bayanin. Makwabcinsu ne a kasuwa. To ni ina ruwana? Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba ƙuri'a nake nema ba. Eh, ba bazawara ba ce da nake neman miji. Don haka ni waɗannan abubuwan duk ba damuna suka yi ba. Ina da abin yi a gabana. Da gangan nake ƙin ba ku dama a zo a zauna a yi ta hira, saboda ina so kowa ya shagaltu da aikin gaban shi ne. Shi yasa za ku ga tsarin rayuwa na, a ina muke haɗuwa da ku? Wurin karatu kaɗai. Da gangan duk na kukkulle ƙofofin, ai ba wai babu su ba ne, akwai ƙofofin, amma da gangan ne na kulle saboda ban so ma ku saba da irin wannan zaman. Kowa ya tafi harkan gaban shi, mu haɗu wurin karatu, mu haɗu masallaci, mu haɗu irin waɗannan wurare. Shi yasa za ku ga ba ku da inda kuke zuwa ku same ni in ba waɗannan wuraren ba. Sai dai in su Malam Abubakar sun kawo mamaya makaranta sai su tsince ni a can, amma ba za su same ni ba haka kawai. Ko ka ce za ka zo gida ka same ni, ce menene, mu yi ta waya ba matsala. In kati ne in ce zan kira ka. Ni ina rufe wannan ƙofar ne saboda kar ya zamo kawai wai zama ba laifi ba ne fa, amma ina tsoron me zai biyo baya na idan kuka saba irin wannan zuwa a zauna a yi hira. Na ba so ku shagaltu da yin wasu abubuwa. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. To dan haka ni ba ina da asbab na samun farin jini.
Amma ba su suka dame ni ba, saboda in ma ka samu farin jinin da kai kaɗai za a rufe.